Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ikan da zai busa ƙaho a tashin kiyama ya riga ya ɗauki ƙahon ya sa a bakinsa, ya kuma ma ja iskar, har ma ya tattare goshinsa irin alamar mai hura ƙaho. Don haka ya ja numfashin, kawai yana jira ne Allah ya ce kun fayakun. Shi ne ma'anar inna ma amruna li shay. Tashin kiyama ba wani abu mai wahala ba ne a wurin Allah. Idan Allah ya tashi zai wargaza duniyar nan da kun kadai, Allah zai ce yau tashin kiyama ta tabbata, kawai sai kaga ana idan sama'un shaqqat, sama sai kaga ta tsage, wa idal ardu muddat, kaga ƙasa an miƙe ta, wa idal jibalu suyirat, kaga duwatsu sun tashi daga inda suke suna yawo a sama, wa idan nujumun kadarat, taurari da kake hango su da galaxies inda suke sama dukkansu za su tarwatse sai su zubo a ƙasa, wa idal biharu fujjirat, dukkan tekuna da koguna na duniya za a tarwatsa su, a fasa su, sai su tarwatse, sai su fito, sai ya zama babu ramin, sai ya zama sai fili kadai. Sai Allah ya sa ƙasa gaba ɗayanta ta zama fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala da kun kadai Allah zai wannan. Ba zuwa zai ce teku fara wa, in Allah ya ce kun, shikenan, duk abin da ya tsara haka zai faru a lokaci ɗaya. Gine-ginen da shi ya yi duka za su rushe da umarninsa, ballantana ginin da ku kuka yi. Duk duniyan nan da kake ganin gine-gine da dukkan benaye da soraye da duk abin da ka sani, haka Allah zai jijjiga su a lokaci ɗaya, sai ƙasa ta haɗiye su, sai ta koma fili gaba ɗaya. Fa yadharuha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta. Shi yasa Allah ce in an zo tashin kiyamar ai ba wani abu mai wahala ba ne a wurinsa, amma kafirai ba sa ganewa. Shi yasa Imam Al-Qurtubi a nan yake cewa akwai wani abun mamaki akan kafirai. Wa aqsamu billahi, sun rantse da Allah, kuma sai suka ce la yab'athu Allahu man yamut, Allah ba zai yi tashin kiyama ba. Yace wani irin tafka da warwara ne, Allah da ya kai girman da zaka rantse da shi don a yarda da kai, kuma ka ce ba zai iya yin tashin kiyama ba. In ba kafiri ba zai wannan? Ai in dai zaka ce zaka karyata shi, to bai kamata kuma ka rantse da sunansa ba. In kuma har ka rantse da sunansa, to ai ya kai yadda kuma ya kamata duk abin da ya faɗa ka yarda. Ba fa cewa suka yi fa wa aqsamu billahi jahda aymanihim la taqumu sa'a ba, a'a, la yab'athu Allahu man yamut, shi Allah da muka rantse da shi din ba zai iya tayar da matattu ba, to bai kamata ka rantse da shi ba. Wannan shine tafka da warwara da take cikin kafirci. Shi yasa ana cewa in ta'ajab fa ajabun qawluhum. Idan ma har kana jin mamaki akan wani, to kai mamaki akan kafiri, irin maganganunsa, irin akan tashin kiyama. A idza kunna turaban a inna lafi khalqin jadid. Allah ka raba mu da kafirci.